Ni abin da yake bani mamaki, kin zo gurin nan salin alin cikin walwala, amma kuma kin zauna kina zub da hawaye, baki dama mun fara ba amma kuma kina hawaye. Me yasa miki? Me ke damun ki? Gaya mun abin da yake damun ki. Wallahi zan miki maganin sa in dai zan iya.
Wani lokaci.
Alhaji, ina kwana?
Lafiya ƙalau Hauwa.
Alhaji, injin dai lafiya ko?
A lafiya ƙalau Hauwa. Wato abin da yake tafe da ni, idan shanu sun dawo daga kiwo yau, gobe kar a fita da su.
Ba sai sun fita ba.
A lafiya ƙalau Hauwa, ba wani abu. Kawai dai kukan dukiyata na jiyo kuma nake son ta dawo kusa da ni.
Alhaji, ko wani laifin da muka yi?
Ba ku yi komai ba, ba abin da kuka yi Hauwa.
Asirinmu ya cimma tonuwa kenan Alhaji.
Ba komai in Allah ya yarda. Zan koma.
Alhaji, a gaida gida.
Gida zai.
Tasiri a mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba. Ƙarnin bauta. A sashe guda, aini guda, aka ƙarƙare farko, an tunkuɗa, aka hankaɗa da wani da ya yi ƙarko, wa aka aika in ya iya.
Na gode da wannan gudunmawar da kike bani. Kina taimako na a lokacin da nake neman taimako. Bayan baki san ni ba, kuma baki san daga inda nake ba. Amma hakan bai hana ki taimake ni ba. Na gode sosai da wannan kulawa da kika bani.
Kar ka damu. Amma ni gidanmu mun gaji taimako, kuma ayyuba kai ne.
Ban gane kin gaji taimako daga gidanku ba.
Ni dai na gaya maka gidanmu mun gaji taimako. Na barka lafiya. Me ya faru kuma? Me kuma ya faru bayan fitata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Mun lalace. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar yadda na faɗa miki tun ajiya, babu wani laifi da kuka yi. Kawai dukiya ta ce dai nake son ta da kusa da ni. Kuma yau ne muka yi ƙa'ida da ku, Saboda haka in an jima zan turo a kora min shanuna.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ka bar mana shanun nan, Alhaji.
To ai baki san wani abu Hauwa, ai hanyoyin Ubangiji suna da yawa. Ku yi haƙuri.
Don Allah ka yi haƙuri, wallahi shanun nan su ne rufin asirinmu. Idan ka ɗauke su ba mu san inda za mu je mu zauna. Ka taimaka mana ka bar mana shanun nan.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Sallallahu alaihi
Ka bar mana wa'annan shanaye, wallahi su ne rayuwarmu.
A'a, Allah shi ne rayuwar kowa. Shanu ba su ne rayuwar ku ba. Yau in na karɓi shanuna, Allah sai ya kawo wani ya sake baku.
Alhaji, dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, ka bar mana shanun.
Hauwa, ku yi haƙuri. Ba ku yi min laifi ba, ko na karɓi shanu kuma muna tare da ku.
Ƙarnin bauta mai yarda Fita asiri a mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba.
Sai an jima.
Ƙarnin bauta. A sashe guda, aini guda, aka ƙarƙare farko, an tunkuɗa, aka hankaɗa da wani da ya yi ƙarko.
Qadiran wa muridan wa alimun hayya. To kin ga abin da nake so da ki, kwantar da hankalinki ki gaya min.
Bayan haka.
Yawwa, lokaci da ya kamata a ce kun tashi daga wannan riga.
Alhaji, wani laifi muka yi maka?
A'a, babu wani laifi da kuka yi. Kar ki manta, nan fa gurin na gwamnati ne, ko gwamnati ta riga ta yayyanka shi, ta rabar da shi. Ba kya ganin alamu ga sana? Wasu har sun soma gini? Ga gine-gine nan kina gani ga alamu? Da haka ni umarni aka bani da in zo in sanar da ku. Da haka ya kamata ku tattara kayanku ku bi wannan riga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji, wani laifi ne muka yi?
Ni umarni ne aka bani da in zo in sanar da ku. Da haka kun ga nan inda kuke ya riga da ya zama mallaki na. Ya kamata ku gaggauta tashi.
Mu tashi kuma ina za mu je? To min umma ke ɗauka ma to min fa'i.
Duk ƙetarsa ba zai yi komai ba.
Hajiya, ina godiya da irin abun alkhairi da kike yi min babu dare babu rana. Gaskiya Hajiya, na gode fa sosai. Allah ya saka.
Haba dai, ayyuwa kai ne. Don na maka sai ka wani gode min? Haba dan Allah, wallahi ba na sa ka ƙara gode min gaskiya. Wallahi ban jin daɗin haka. Kawo in sassamu in hanzarta. Yawwa. To sai na dawo.
To Hajiya, a dawo lafiya. Allah ya tsare. Yawa, sai kin dawo.
Gaskiya, gaskiya abin da kike ba kya kyautawa. Ya kamata a ce kin ji tausayin mutumin can. Ya kamata ki taimake shi haka nan. Kar fa ki manta, ke mai taimako ce. Wancan mutumin shine wanda ya saka ni a rana. Ina so ki sani, tarihi shi ke maimaita kansa. Gashi ya maimaita. Duk da haka, ya kamata a ce kin ji tausayin shi, kin kuma taimake shi. Kamata yi a ce kin manta da baya, kin dubi gaba. Tausaya mashi, kuma in ji tausayinsa. Sai ki gaya min, ina da wanda ya saka ni a inuwa. Kafa ki manta, biki na saura sati 2.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fi tasiri a mugun mutum duk
Shi kenan.
Matsawar kina son in canja riga,
ba zai yi komai ba.
matsawar kina son in yi wanka, matsawar kina son in fesa turare, in shiga cikin mutane, har mutane su yi alfahari da ni, to sai kin amsa ƙudirina. In ba haka ba, ni da wanka har in canza riga, to sai dai in na mutu a yi min wanka.
A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba. Ƙarnin bauta. A sashe guda, aini guda, aka ƙarƙare farko an tunkuɗa aka hankaɗa da wanda
Wai Dr. Muktar nake gani a kofin gidanmu?
Tabbas, Dr.
ya yi ƙarko.
Mukhtar ke gani a ƙofar gidanku.
Ka gama bautan ƙasan kenan.
Na gama bautar ƙasa, har na samu aiki. Shi ne na zo in tabbatar miki da alƙawarin da ke tsakanina da ke. In tabbatar miki da cewa kamar yadda ne miki alƙawari ba zan guje miki ba. Na samu abin duniya, to na samu abin duniya. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa a yau ɗin nan zan sada ki da dukkanin wani farin ciki a rayuwarki.
Ƙarnin
Akwai wani abu ne?
Ƙarnin bauta. Ƙarnin bauta.
Kin ji abin da ke faruwa.
Ni dai shawara ta kawai ki fito ki gaya mishi gaskiya.
Kina ganin ba zai ɗauke ni ɗaya daga cikin mata masu karya alƙawari ba?
Wani alƙawari? Kun yi wani alƙawari da shi ne? Kawai ki fito ki gaya mishi gaskiya.
Wallahi abin da yi. To, wallahi ina jin nauyin na gaya masa wannan maganar. Saboda rayuwar da muka yi da shi a baya, kuma mutum ne da ya mun alƙawari, ya ce min zai dawo gare ni kuma gashi yanzu ya dawo.
Shawarar dai kenan, wanda kawai ki fito ki gaya mishi gaskiya za ta fi.
To shi kenan, insha Allahu zan gaya mishi gaskiya.
Da shi ciki. Bawan Allah, ina son ka gane ba zan taɓa jefa zuba ma wanda ya taimake ni ƙasa a ido ba. Wanda ya ɗauko ni daga rana ya sa ni a inuwa, ba zan taɓa wasa masa ƙasa a ido ba. Duk wani abin da kake nema na taimako zan maka. Kuma a yanzu haka na shirya in taimaka maka a karo na uku. Me kake buƙata? Amma ina so ka sani ba za ka taɓa samuna ba.
Ƙarnin bauta.
Saboda ba zan taɓa cutar da wanda ya taimake ni ba wallahi.
Ka ji abin da yake faruwa da ni kenan.
Allah abokina. To ai kai ka gode Allah. Abokina. Allah ya taimake ka. Kai cikakken masoyin manzon Allah ne. Kana yawaita yi wa Annabi Muhammad salati. Wannan ya taimake ka da abin da zai faru ya wuce haka. Amma shawara ɗaya nake baka. Tunda yarinyar nan ta gaya aka fara haka, ka haƙura kuta-kuta da yarinyar nan, ka cire ta ranka, ka haƙura. Shawarar da nake baka.
Abokina, sai na ji wannan kalmar daga gare ta, sannan zan iya haƙura.
Gaskiya da matsala. Wallahi da matsala. Wallahi wannan bawan Allah fa in bai sami yarinyar nan ba fa da matsala. Subhanallah.
Kaɗai taimakon da nake so ke min kenan. Wallahi idan kika min haka ba ƙaramin farin ciki zan yi a rayuwata ba. Kuma duk abin da kike buƙata zan maki. Wallahi na miki alƙawari.
Ba damuwa, duk abin da kika ce ne ai shi zan miki. Saboda ai halinki na ƙwarai ne. Na haka kuma kika ce ai shi zan yi.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan kira shi, za ku ga juna sai mu yi magana. Na gode. Ka ji abin da ya faru da ni bayan rabuwanmu.
Kada ki damu. Daman haɗuwata da ni da ke taimako ne. Haka ma rabuwa na da ni da ke taimako ne. Na yi miki alƙawari matsawan ina numfashi a doron duniya, in dai za mu haɗu, to zan taimake ki. Amma na yi da na sanin zuwa daga Buba bautar ƙasa da ya sanadiyyar muka haɗu da ke. Amma babu komai. Na yi imani da ƙaddara, ban san abin da Allah yake nufi da ni ba, da ya hana ni ke.
Na yi wa Allah godiya, na sake masa godiya. Amma ba zan so ka tafi haka ba. Kafin ka tafi, akwai tukwicin da nake so na yi maka.
Ƙarnin